Amurka ta sanar da cimma matsaya da Iran. Rasha ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a tsakiyar birnin Kiev na Ukraine. Cutar Ebola na barazana ga wasu ƙasashen Afirka. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce wata sabuwar tattaunawa da ta gudana a tsakanin ɓangarorin biyu an kai ga cimma matsayar kawo ƙarshen yaƙi da Iran, sai dai babu wani ƙarin haske da ya yi. Sanarwar da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Trump ya ce daftarin yarjejeniyar ya haɗa da buɗe mashigin Hormuz. Ya ce a halin yanzu ana ci gaba da tattaunawa kan batutuwan ƙarshe da cikakkun bayanai game da yarjejeniyar, kuma za a sanar da sunan ba da jimawa ba. Kazalika shugaban na Amurka ya ce ya tattauna da shugabannin ƙasashen Saudiyya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Qatar da Masar da Jordan da Bahrain da kuma Turkiyya da Pakistan. To sau dai kafofin yaɗa labarai a Iran sun yi watsi da ikirarin na Trump na cewa an tattauna yarjejeniyar, inda suka ce ba ta da tushe balle ma makama. Rahotanni da ke fitowa daga Ukraine na cewa Rasha ta yi wa babban birnin ƙasar Kiev lugudan wuta da makamai masu linzami da jirage marasa matuka a daren jiya. Harin ya girgiza gine-gine a tsakiyar birnin, ciki har da kusa da ofishin gwamnati da gidajen fararen hula da makarantu. An tabbatar da mutuwar mutum ɗaya, sama da mutane 10 kuma sun jikkata, kamar yadda hukumomin yankin suka fi bayyanar. An samu barna a ƙalla a gundumomi tara na babban birnin ƙasar da suka hada da gidajen zama, in ji shugaban hukumar sojin Kiev Timur Tkachenko. Mahukunta a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun bayyana adadin waɗanda suka mutu sakamakon ɓarkewar cutar Ebola zuwa yanzu ya haura 200. Hakan na zuwa ne sa'o'i bayan da ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce masu aikin sa kai uku sun mutu a Congo. Ita kuma Uganda ta sanar da samun ƙarin mutane uku da suka kamu da cutar. Sanarwar da ma'aikatar lafiya ta fitar ta ce an samu rahoton mutuwar mutane 204 a larduna uku na ƙasar. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, hukumar lafiya ta Tarayya Afirka ta yi gargaɗin cewa ƙarin ƙasashe a nahiyar na fuskantar barazanar kamuwa da cutar Ebola. Jean Kaseya, shugabar cibiyar yaƙi da cututtuka ta Afirka, ya lissafa ƙasashe 10 da suka hada da Angola da Burundi da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Habasha da Kenya da Rwanda da Sudan ta Kudu da Tanzania da Zambia a jerin waɗanda ke cikin haɗarin kamuwa da wannan cuta. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye a ranar Juma'a ya sallami Prime Minister Usman Sonko tare da rusa gwamnatin ƙasar. Wata sanarwa da aka karanta a kafar yaɗa labaran ƙasar ta ce an kori dukkanin ministocin, inda gwamnati mai barin gado ta ɗora alhakin tafiyar da harkokin yau da kullum, kamar yadda babban sakataren fadar shugaban ƙasar ya bayyana. Matakin dai ya biyo bayan zaman doya da manja da aka kwashe watanni ana yi a tsakanin manyan aminan biyu, waɗanda suka koma basa ko ga maciji. Wannan rarrabuwar kawuna na zuwa ne a daidai lokacin da Senegal ke fuskantar matsalin tattalin arziki. Asusun bada lamuni na duniya IMF ya dakatar da shirinsa na bada lamuni na dala biliyan 1 da dubu 800 ga ƙasar Senegal sakamakon gano basussukan da aka yi ba daidai ba. Sonko dai ya kasance fitaccen ɗan adawa a gwamnatin da ta gabata ta shugaba Macky Sall, wanda matakinsa na jinkirta zaɓen shekarar 2024 ya haifar da tarzoma. A watan da ya gabata, 'yan majalisa sun amince da sauye-sauyen kundin tsarin da ka iya ba wa Sonko damar tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2029.
Sarkin Morocco ya yi afuwa ga wasu 'yan wasan ƙwallon ƙafar Senegal 18 da aka ɗaure su a gidan yari saboda tashin hankalin da ya shafi wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka, wato AFCON. Magoya bayan sun mamaye filin a lokacin wasan a watan Janairu, wanda ya ƙare a cikin ruguntsumi. 'Yan wasan Senegal sun fice daga filin wasan domin nuna rashin amincewarsu da bugun fenareti da aka baiwa mai masaukin baki Morocco. Daga ƙarshe 'yan wasan Senegal sun dawo bayan wani dogon jinkiri da aka yi, kuma Morocco ta ɓarar da bugun daga kai sai mai tsaron gida. Senegal ta ci wasan ƙarshe da ci 1-0 bayan ƙarin lokaci, sai dai daga baya Senegal an karɓe kambun daga gareta, inda aka ayyana Morocco a matsayin wacce ta yi nasara a gasar. A watan Fabrairu ne aka yanke wa magoya bayan Senegal hukuncin ɗaurin shekara guda a gidan yari bisa zargin tashin hankali. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai mu je ga sharhunan bayan labarai. Hai sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu mu, barkamu da warhaka da kuma kasancewa da ku a shirin sharhunan bayan labarai. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i. To a jerin rahotannin namu za ku ji yadda a Najeriya wasu daga cikin 'yan takarar jam'iyyar APC mai mulki suka shure wanda jam'iyyar ta tsayar a matsayin ɗan takararta bayan zaɓen fidda gwani. A jamhuriyar Nijar kuwa, ɗaliban ƙasar da ke karatu a Rasha ne ke ci gaba da kokawa dangane da halin da suke ciki na rashin samun alawus ɗinsu. Muna tafe da sharhunan jaridun Jamus da ma rahotonmu na musamman na kundin 'yan mata. Amma kafin nan bara mu fara da batun siyasar Najeriya, inda jam'iyyar APC a jihar Adamawa ta tsayar da Ahmad Tijjani Galadima, tsohon sakataren zartarwa na asusun tallafin man fetur, a matsayin wanda zai mata takara bayan zaɓen fidda gwanin jam'iyyar da aka gudanar a tsakiyar wannan mako mai karewa. Sai dai wasu daga cikin 'yan takarar sun sanya kafa sun shure wannan sakamakon, abinda wasu masana ke ganin hakan na iya zama barazana ga makomar jam'iyyar gabanin babban zaɓe. Wakilinmu da ke jihar Adamawa, Mubarak Aliyu Sabo Yaro, na ɗauke da ƙarashin wannan rahoto.
Fafatawa zaɓen fidda gwanin na jam'iyyar APC ya fi zafi ne a tsakanin Ahmad Tijjani Galadima, da ake ganin yana samun goyon bayan mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, da kuma Abdulrahman Bashir Haske da Abdulrazak Namdas, wanda daga ƙarshe jam'iyyar ta ce Ahmad Tijjani Galadima ne ya yi nasara. Sai dai Abdulrahman Bashir Haske, da ke zama guda daga cikin 'yan takarar mafi ƙarancin shekaru, ya nuna rashin gamsuwa tare da cewa zai ɗauki mataki na gaba.
Abun da ya faru yau ba mu ji daɗi ba, kuma za mu je mu zanna da mutanenmu mu yi shawara akan wani mataki ya kamata mu ɗauka.
Masu sharha irin su Adamu Ibrahim Ciroma na cewa tun farko sun riga da sun hararo hakan, duba da yadda jam'iyyun siyasan suka gudanar da zaɓukan fidda gwaninsu a wannan karon.
An samu cece kuce sosai, more especially a cikin jam'iyyar APC a cikin zaɓe da aka gudanar da in ka duba yawan 'yan takara da suka nemi wannan abu, da dama sun yi zargin cewa akan unity list da aka fitar da shi daga baya shine ya zo ya wakana daga baya, kamar wani ne ya zo na wani waje kawai aka rubuta abun da ake so. Amma dai an yi kawai wa'yansu suna zargin cewa kawai wannan anti-democratic forces ne abubuwan da aka yi a gaskiya ba abu ne da zai kafa foundation ba.
Su ma wasu 'yan jihar Adamawa sun bayyana ra'ayoyinsu kan yadda a gudanar da zaɓukan fidda gwanin.
A gaskiya dukkanin jam'iyyun ya nuna babu demokuraɗiyya, saboda hakikanin gaskiya in ka kalli abun, wasu guraren ma ba a ma yi abun ba. Rubutun ma da aka yi na cewar an yi din, wasu guraren ma ba a ma yi irin wannan taron na formalities, an tara ku an yi hayaniya, ba a yi ba a wasu guraren.
Zaɓukan fidda gwani da aka yi a wurare da dama ba a aiwatar ba, amma hakan bai hana an sanar da wanda ya ci ba. Har yanzu dimokuraɗiyyar Najeriya tana buƙatar gyara.
In ka duba bayan da aka gudanar da zaɓen, abin sai ya baka mamaki, ko dan adam ne suke yin haka ko kuwa mutane ne wanda ba su da tunani. Because in ka duba yadda ko daga kirgen ma ana nan zaka ji ana biyu, ana uku, don an haura an kai 200, an kai 400. So wannan ta nuna zaɓen kato bayan katon da aka yi a jihar Adamawa ba ta tafi a yadda ya kamata ba.
Tarihi dai ya yi nuni da cewa siyasar jihar Adamawa na ɗauɗumi a irin waɗannan lokutan, inda a wannan karon ma masanin Adamu Ibrahim Ciroma ke cewa za a iya kai ruwa rana saboda.
Yawan 'yan takarar da suka fito daga jam'iyyu daban-daban.
Zabe da ake a jihar Adamawa yana cikin zabe da kowane lokaci yake bada mamaki, kuma zabe da yake iya decide mawa zai iya cin shugabancin Najeriya. Akwai jam'iyya kusan zuwa biyar, guda shida wanda za su yi ƙarfi. Bana Bolki na jam'iyyar PDP, ga ita Binani da ta take NDC. So muna ganin cewa a yanzu ba lokaci ne da mutum zai iya deciding abun da zai faru ba, amma a gaskiya zaɓen Adamawa zai bada mamaki sosai.
Yanzu dai abun jira a gani shine yadda jam'iyyun za su ɗinke baraka da ke shirin kunno kai a jam'iyyun nasu bayan kammala zaɓukan fidda gwani. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar ce ta kaddamar da gangamin shirye-shiryen tunkarar ambaliyar ruwa da sauran haɗuran damuna na shekarar 2026 a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Hukumar ta bayyana cewa jihohi 23 na ƙasar, ciki har da babban birnin tarayyar Abuja, na cikin yankunan da ke fuskantar haɗarin ambaliya a wannan damunar. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto a kai.
Hukumar ta NEMA ta ce an shirya gangamin ne domin ƙarfafa ɗaukar matakan kariya tun da wuri tare da tabbatar da haɗin kai tsakanin hukumomi da al'umma domin rage asarar rayuka da dukiyoyi sakamakon ambaliyar ruwa da ake fuskanta a Najeriya duk shekara. Aliyu Kafin Dangi jami'i ne a hukumar, kuma shi ya jagoranci gangamin taron.
Akwai state wajen 23 da aka ce lalle ne za a yi flood mai ƙarfi kuma.
Akwai jihohi kusan 24 da aka yi hasashen ambaliyar ruwan za ta yi ƙarfi, daga cikinsu akwai ƙananan hukumomi 32 da aka keɓe wanda za su fuskanci matsalanciyar ambaliyar ruwan. Sannan kuma akwai wasu jihohi 14 da aka yi hasashen ɓannan ba za ta yi ƙarfi ba. To kamar yadda aka yi hasashen a cikin jihar Zamfara, akwai ƙananan hukumomi bakwai da aka ware wanda ruwan zai iya yi musu ɓannar.
Ruwa zai iya affecting ɗinsu.
Jami'in hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya ya ce suna ɗaukar dukkanin matakan da suka dace, inda ya ce ya kamata a sauran hukumomin jihohi da ma al'umma su ma su nasu ɓangaren.
In ka kula da ɓangaren ka, ni na kula da ɓangare na, ai kun ga ba za a samu matsala ba ko? Ƙofar gidana na yi shara da gida, na zo na zuba cikin gwata, na toshe. In damina ta zo, ruwa ya zo da ƙarfi, dole ruwa sai ya gano hanyar shi ko? In ka je ka yi gini kan hanyar ruwa, kan magudanar ruwa, shin ruwan nan ya zo an yi shi da ƙarfi zai baka?
A nata ɓangaren, hukumar kula da tsabtace muhalli ta jihar Zamfara ta ce bayan wayar da kan al'umma da take kan mahimmancin bin ƙa'idojin kariya, musamman ga mazauna yankunan karkara da ke fama da ambaliyar ruwa duk lokacin damina, za su kuma tilastawa al'umma bin wasu matakai, a cewar jami'in hukumar Sani Muhammad Mayanci.
Ya zama tilas mutane su cire shara daga gaban shagunansu da gidajensu da muhallinsu da wurin kasuwancinsu, don mun tabbatar da cewa ba haƙƙi ba ne kawai na gwamnati, haƙƙi ne na kowa da kowa ya yi abin da ya kamata kan mu samu wannan mummunan ambaliya da ake hasashe a jihar Zamfara don kare rayukanmu da dukiyarmu.
Ambaliyar ruwa na haddasa asarar rayuka da dukiyoyin al'umma duk shekara a Najeriya, abinda Ummul Kairi, babbar sakatariya a hukumar bada agajin jin kai a jihar Zamfara, ke cewa ya kamata al'umma su ɗau wannan gangami da muhimmanci.
Wannan taro yana da matuƙar muhimmanci domin zai taimaka wajen baiwa al'umma da masu ruwa da tsaki bayanai da dubarun shiri domin rage illolin ambaliyar ruwa. Ambaliyar ruwa na ci gaba da zama barazana mai tsanani ga rayuka, dukiya, noma da harkokin tattalin arziki.
Hukumar ta NEMA dai ta jaddada haɗin kai da shirin ko ta kwana tsakanin hukumomi da jama'a, wanda zai taimaka matuƙa gaya wajen rage illolin ambaliyar ruwa da sauran bala'o'in da ka iya faruwa lokacin damunar bana. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda ɗaliban ƙasar da ke karatu a Rasha ke ci gaba da kokawa dangane da halin da suke ciki na rashin samun alawus alawus ɗinsu da ma batun wasu takardu da suka ce idan sun tambaya ba sa samun amsa daga ƙasar ta Nijar, tare kuma da fatan hukumomi za su duba halin da suke ciki. Sai dai daga ɓangaren hukumomin, kalaman na ɗaliban ya zama na tamkar nuna rashin godiyarsu. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Ga ɗaliban 'yan Nijar da ke karatu a ƙasar Rasha, Tura ce ta riga ta kai ga bango har suka shiga tallata wannan matsaloli nasu don a saurare su da kunnuwan basira. Halilu Sani Mamman Kabiru shine shugaban ƙungiyar ɗalibai 'yan Nijar da ke karatu a ƙasar Rasha. Ya ce matsalolin nasu sun hada da batun alawars alawars ɗinsu da batun takardar fasfo da kuma sauran wasu takardu da idan sun yi tambaya ba sa samun amsa daga ma'aikatar kula da harkokin ilimi mai zurfi.
Abin da ya shahi allowance, in kuka ɗauka promotion 2024-2025 da ta zo har yanzu kimanin wata 21 babu allowance. Yanzu zancen da nake ma, yaran da suka koma gida sun yi mutum 10 waga shekara, kuma mafi yawancin su yana da alaka da rashin allowance. Tunda babu allowance, dole zaka ka yi wani aikin ƙarfi. In ka je kai aikin ƙarfi ka dawo ka kwanta ka gaji, baka iya karatu. Dole ne an yi examen ka hwadi. Mun gaya ma abu kama yan comité directeur sun yi shiru sun ƙyale. An ce ana so a samu da personnel ottoman qualifié. Cikin wanga abin ba za a samu su ba. A diba wanga al'amari, wallahi a matsa muke.
Shi kuma ɗalibi Mahamudu Bubakar Hamza da shi ma yanzu yake ƙasar ta Rasha, a tattaunawa da na yi da su ta manhajar WhatsApp ya ce ƙalubalen da suke fuskanta mai yawa ne.
Na farko, wayansu daga ɗalibai kuɗin ɗakunan da suke zama a university ba su iya biyan su. Na biyu, wayansu daga cikinmu ba su iya biyan kuɗin abinci ma sai an tallafa musu. Wayansu daga cikin ɗaliban ma har koransu aka yi domin su koma ƙasanmu.
A cewar Lawali Usman, daraktan ƙasa mai kula da alawus alawus na ɗalibai, wanda kuma yake riko a matsayin babban darakta a wannan lokaci a wannan ma'aikata ta ANAB. Lallai mutum yana da izinin ya faɗi abin da yake so, amma kuma dangane da ɗaliban Nijar a ƙasar Rasha da ke batun sun yi watanni 21 babu ko kwabo, akwai gyara cikin maganar.
Da wata 20 kaga sai a diban kamar an yi wata 20 ba a ba su komi ba. Alhali in ka ɗauki shekara 2025 an 2025 kinga wata 9 gaba ɗaya aka ba da su. Na a samu a kare da année académique 23-24. Su Rasha suna cikin su ne ma ina jin cikin na farko wanda aka ba wata 9 kinna. Sun yi zancen takardu suka ce ba a kulawa da su sai sun zo. To yanzu mu a nan yanzu ya ci dan nawa gare mu ƙasashen waje dubun ne. Yanzu muka ce mu za mu ta mai masa course neman takardu, aiki mu muka yi koko neman takardun su muka yi, kaga wannan ai ba shi. Sannan zancen passport da suke yi, muna jakada can Rasha ko kenan can jakada ya kamata sai su gani, shi ya san matakan da za shi ɗauka dan ya gama su watakila da Ministère de l'Intérieur wanda su ne ke kula da harkar passport. In akwai wani abu da ya kamata a yi musu, a yi musu.
Sanin kowa ne dai Nijar ta fuskanci matsaloli na game da takunkumai daban-daban wanda sai yanzu sannan a hankali ne take farfadawa, wanda ya ce sai fa an kasance masu juriya tare da kai zuciya nesa a kowane fanni.
Ba yawa a ga yadda ake so, amma abu yana nan sannu-sannu yana komawa daidai. Kenan yadda sauran wasu ƙasashe suka yi haƙuri, ya kamata jidankin Rasha su ma su yi haƙuri. Abubuwa suna nan suna gyaruwa, nan zuwa ɗan lokaci kaɗan watakila ana mancewa da wani zancen bashi.
Ɗaliban dai sun yi jan hankali tare da hannunka mai sanda ga magabatan ƙasar ta Nijar daga koli, ganin cewa su ne fa manyan gobe, inda suka ce ya kyautu ofishin ministan kula da harkokin ilimi mai zurfi ya rinka sauraron sa da kunnuwan basira tunda suna nesa da gida. Hakan zai ƙara musu nutsuwa da ƙwarin gwiwa na yin karatu har su samu su kai matakin da ƙasa take buƙata. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Tuka da dai ku sha'afa, kuna shan sharhuna ne daga nan sashen Hausa na DW. To madalla, a Gabas ta Tsakiya kuwa, yayin da ake ganin dangantaka tsakanin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Isra'ila na ƙara ƙarfi, ƙasar Saudi Arabia ta ƙarfafa tata dangantakar da Masar da Turkiya da kuma Pakistan. Ga dai rahoton Raijana Munir Yahya da ta haɗa mana kan wannan batu.
Wannan sabuwar ƙawance na ƙara zurfafa rabuwar kawuna a tsakanin ƙasashe a yankin Gulf dangane da irin alƙiblar da kowannensu ya fuskanta kan batun yaƙin Iran da Amurka. Ana dai ganin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ita ce tafi kowanne fitowa ƙarara, inda ta nuna ɓangaranci a tsakanin Iran da Amurka. Abin da ake ganin hakan zai sa yawancin ƙasashen Larabawa su mayar da ita saniyar ware. A farkon wannan makon ne dai aka fitar da rahotannin cewa Isra'ila da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar na shirin ƙulla yarjejeniyar sayan makamai tare, wanda zai ƙarfafa ɓangaren tsaron ƙasashen biyu. Rahotanni na cewa an ƙulla yarjejeniyar ce a wata ziyarar sirri da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kai Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan, wanda daga bisani ta bayyana ga jama'a a ranar 13 ga watan Mayu. Sai dai bayan sa'o'i 3 Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar ta fito ta ƙaryata ziyarar ta Benjamin Netanyahu. Dama dai kafin nan, a wajen wani taro a birnin Tel Aviv, Jakadan Amurka Isra'ila Mike Huckabee ya tabbatar da cewa Isra'ila ta arawa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar makamanta na tsaron sararin samaniya domin taimaka mata wajen kare kanta daga hare-hare ta sama da Iran za ta iya kai mata. Wannan da kuma sanarwar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar ta fitar a watan Afrilun da ya gabata cewa za ta raba gari da ƙungiyar ƙasashe masu samar da man fetur ta duniya OPEC, wanda ta kasance mamba a cikin ta tsawon shekaru 59, ya ja hankalin masu sharhi kan al'amuran yankin Gabas ta Tsakiya, inda suka nuna cewa al'amura a yankin Gabas ta Tsakiya na sauyawa cikin sauri. Har ila yau, tun ma kafin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ta ɗauki wannan matsayar a wannan watan kafin fara yaƙin Iran ɗin, dangantaka ta riga ta yi tsami a yankin Gulf ɗin, ganin irin rashin amincewar da ke tsakanin daular da kuma ƙasar Saudiya a kan ƙasar Yaman. A yanzu haka dai kyakkyawan tsarin yankin Gulf na tsawon shekaru ya yi matuƙar sauyawa, inda yake ɗaukar wani sabon salo, domin kuwa hanyar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta dosa.